Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Hajiya Babba na ɓangaren Gimbiya Bilkis ta zo sake duba ta. Da tana ta samu cikin nan, duk bayan kwanaki 2 tana zuwa da kanta ba aike ba ta duba Bilkis ɗin. Lallabinta da tarareta take yi kamar kwai, musamman dan abin da yake cikinta. Suna zaune a falo suna tattaunawa akan shirye-shiryen tafiyar su honeymoon. Sosai Hajiya Babba ta fahimci kwanakin da Yarima ya ɗibar musu bai yi wa Bilkisu daɗi ba, don ba ta da yanda za ta yi ne. Cikin rarrashi Hajiya ta so mai yi mata magana, "Yuban da abinki, me zai dame ki akan haka? Ita Hibbar da ya tafi da ita honeymoon ɗin, wacce tsiyar suka tsinana a can? Ke daga ganin yadda suka dawo kin san cikin tashin hankali suke, bare ke yanzu da kika gama mallakar dukkan wasu makamai na ƙwace shi daga hannunta. Ki bari ki ga ki haihu, gaba ɗaya hankalinsa kanku zai dawo, ke da ɗan da zaki haifa masa." Cikin ɓacin rai Bilkisu ta ce, "Wallahi Ummi, na tsane ta, bana ƙaunar ganin ta kusa da Honey. Duk da na san babu abin da zai shiga tsakaninsu, amma ina kishinsa sosai da yanda yake wani rawar kafa a kanta. Na banza ne ai, tunda mun tokare dukkan hanyoyin da za su ƙarfafa soyayyar, daga haka za ta gundure shi ya watsar da ita, dan ya san babu mamora a tattare da ita. Damar na gurin ki ne kadai." Murmushin jin daɗi Bilkisu ta yi, ta shafi cikinta da ko fitowa bai yi ba. Cikin kulawa Hajiya Babba ta sake cewa, "Ina so kuma na koyar da ita darasi, dan yadda ta saki baki a ran nan ta faɗa min maganganun son ranta bayan kaddara da ta haɗa mu miji ɗaya, amma yarinyar can ko matsayin hadimar ki bata kai ba. Me zaki yi mata, Ummi?" Cewar Bilkisu cikin farin cikin alwashin da Hajiya ta ɗauka akan Hibba. Gyara zama Hajiya Babba ta yi, ta ci gaba da cewa, "Zan bambance mata tsakanin sama da ƙasa, wuta da ruwa, sannan na nuna mata jilar raƙumi ta fi ƙarfin ta ja ƙasa. Za ta raina kanta ne bisa ga abin da ta yi miki." "Ta yaya kenan, Ummi?" Cewar Bilkisu cikin alfahari da Hajiya Babba. "Ki sa ido ki yi kallo, ni da ruwan sanyi nake dafa ganda. Abin da nake so da ke, ki fitar da dukkan wata damuwa a ranki, domin ki sani yanzu ba ke kaɗai ba ce. Kar ki ɗauki alhakin bawan Allah nan da bai zo duniya ba. Ki kula da kanki, ki share waccan bolar daga rayuwarki. Sannan dama ce a gare ki a tafiyar nan da za ku yi, ki yi amfani da sirrin baiwarki na ƴa mace, ki ƙarasa karkato da zuciyarsa gare ki." Murmushin jin daɗi Bilkisu ta sake yi cikin yaƙinin faruwar dukkan abin da suka tsara. Yarima kuwa tuni ya sanarwa da Hibba tafiyarsu shi da Bilkis. Fatan alkhairi ta yi musu da fatan dawowa cikin ƙoshin lafiya ba tare ta ji wani abu a ranta ba. Ya dube ta cikin kulawa da damuwa ya ce, "My dear, a wannan yanayin da kike ciki ba na so na yi nesa da ke ko na kwana ɗaya ne." Za ta iya hango zahirin abin da yake faɗa a cikin idanuwansa. Cikin muryar kwantar da hankali ta ce, "Kar ka damu yallaɓai, insha Allahu za ku dawo ku same ni cikin ƙoshin lafiya. Sannan ai za mu na waya ka samu nutsuwa." Ya tsira mata idanu yana kallon ta cikin shauƙin santa wanda a kullum sabo yake zame masa a zuciyarsa. Ya ɗan yi murmushi tare da jan gefen lallausan kumatunta ya ce, "Yar aljanna ta." Ta ɗan saki ƙara cikin shagwaba kafin ya janyo ta jikinsa cikin sigar lallashi yana yar dariya. Ranar Talata ita ce ranar tafiya. Karfe 3 na yammaci driver ya nufi da su Yarima zuwa airport. Karfe 4 jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Sri Lanka. Ko da suka isa kai tsaye daga airport wani rantsatsen hotel ya kama musu har yayi wanka ya sauya kaya. Bilkis ko ta gaza yin komai sai mita da raki take yi, wai ta gaji kamar ranar ne karanta na farko da taɓa tafiya abroad. Yarima kuwa bai bi ta kanta ba, yayi musu oda na abincin da za su ci. Sai da suka gama cin abinci sannan ya kira Hibba video call yake sanar mata sun sauka. Bangajiya ta yi musu tare da yi masa sai da safe. Bilkisu kuwa yadda ta ga Yarima yayi baris da ita da irin mitar take yi masa ya saka tilas ya yi hoɓɓasa ta yi wanka ta sauya kaya. Ta ɗauka zai dinga tattalinta ne da mugun kulawar da ya wuce kima, sai ta ga saɓanin haka. Da daddare kuwa ko da suka kwanta tana nanike da shi, nuna masa ta yi san ba bacci take so su yi ba, aiko ya biye mata. Sai da ya tabbatar ta samu abin da take so tukunna sannan ya rabu da ita. Domin shi kam gaskiya kawai dai yana sauke mata haƙƙi ne ba dan yana gamsuwa da hakan ba. Satin su biyu a Sri Lanka, wuraren yawon buɗe idanu da shaƙatawa kuwa sun je su sosai. Yanayin yayi wa Bilkisu daɗi sosai, musamman yanda Yarima Mus'ab ke bi da ita yanda take so. A ɓangaren Hibba kuwa rayuwarta take yi kamar yadda ta saba. Sam tafiyar Yarima da Gimbiya Bilkisu bai dame ta ba. Abu ɗaya ne kawai ta riƙe ta saka a ranta shine amanna da irin son da Yarima ke mata, da ba kowace mace bace za ta samu hakan a gurin namiji. Akai akai yakan kira ta, musamman safiya da kuma dare idan za ta kwanta. Duk kiran da zai yi mata kuma video call ne don kawai ya Samu gamsuwa a yanayin da take. Da safe kuwa Hibban na falon Ammi da ta je gaishe ta, a nan ma ta yi breakfast ɗinta kamar yadda ta tarar da Ammi tana nata. Ammi ce ta umarce ta akan ta ƙaraso su karya tare. A tare suka karya kuwa. Hibba kuwa tun tana jin kunyar Ammi sosai har ta saki jikinta, dan Ammi ta janyo Hibba a jiki sosai, musamman yadda ta fahimci nutsuwarta. Kau da kai ga kuma hankali, gashi tana tsananin tausaya mata a yanayin da ta tsinci kanta a ciki. Ita kanta Hibba ta san Ammi na nuna mata so da kuma tausayawa, sannan kuma tana janyo ta a jiki kamar yar da ta haifa. Bayan sun gama breakfast ɗin ne, kamar yadda Ammi ta saba, haka ta yi wa Hibba nasiha sosai, ta kuma tambaye ta ko akwai wani abu da ke damunta, musamman a yanayin zamantakewarsu da Balkis, dan ta san kamar haɗa ruwa da wuta ne a guri ɗaya. Hibba kuwa bata nuna wa Ammi komai ba, hakan ba ƙaramin nutsuwa ya sama wa Ammi ba. Bayan Hibba ta dawo ɓangaren ta, kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa, tana ƙoƙarin shiga ɗakin ta, ta sake cin karo da irin wannan takardar a ƙofar shiga bedroom ɗin nata, sai da gaban ta yi mummunar faɗuwa. Baki ɗaya ta fiddo da girman idanuwanta waje kamar ba za ta ɗauka ba, amma ta dake ta kai hannunta da yake rawa ta ɗauka, ta warware takardar ta soma karantawa. Ranki shi daɗe, kar ki damu da sanin mamallakin rubutun wannan wasiƙar, ki damu da abin da na faɗa miki tun farko. Ba su sadu da ba, ke ma kar ki gajiya da neman kariyar Ubangiji. Yanzu kam ba asiri ba ne, tuggu ne da sharri za su ƙulla miki. Sai dai Ubangiji yana tare da ke, ko da sun ƙulla ba zai yi tasiri ba, saboda na samu nasarar daƙile shirin nasu. Ko da ta gama karanta wasiƙar, a tsorace ta juya bayanta, amma bata ga kowa ba. Ta sake mayar da dubanta ga wasiƙar, a ranta kuwa ta fara ɗaukan hakan a matsayin shashanci da rainin hankali. Hakan ba shi da amfani matuƙar ba za ta san waye ke ajiye mata wasiƙa ba, kuma hakan babu wani alfanu da za a dinga tsorata ta da dagula mata lissafi. Cikin ɓacin rai ta nufi main palo, ta saka Ramatu ta haɗa mata kan dukkan wata hadima da ke sashensa a yau, domin za ta yi wa tufkar hanci. Ta gaji da yadda ake neman yi mata wasa da hankali da ƙoƙarin birkita lissafinta. Tana zaune akan kujera tana kallon kowace hadima ɗaya bayan ɗaya, baki ɗayansu suna tsaye suna jiran abin da za ta umarce su ko kuma ta sanar musu. Bayan fita ta, waye je ɓangare na? Cewar Hibba tana tsorata su da idanuwanta cikin tuhuma. Kallon juna suka yi da mamakin tambayar ta kafin su bata amsa a tare. Babu ranki shi daɗe. Miƙewa tsaye Hibba ta yi, gaba ɗaya ranta a ɓace yake. Ta sauke dubanta ga Ramatu da ita ce shugabar su, ta ce, Ramatu, ku faɗa min gaskiya, kar wacce ta yi min ƙarya. Tabbas wani ya je ɓangare na bayan fitata, don haka ku faɗa min wane ne. Yanayin yadda Hibba ke magana ya tsorata Ramatu da mamaki, don bata taɓa ganin ta irin wannan yanayin ba, sannan bata san dalilin da yasa take musu wannan tuhumar ba. Cikin girmamawa Ramatu ta rusuna ta ce, Allah ya taimake ki, gaskiya muka faɗa miki. Gaba ɗayan mutum da muka fito muna nan, wasu kuma suna farfajiya. Tunda Hibba ta fahimci iyakar gaskiyarsu suke faɗa mata, hakan ya sake dagula tunaninta. Cikin sanyin jiki ta umarce su da su koma bakin aikinsu kafin ta koma ɓangaren ta, zuciyarta na yi mata sake-sake. A falonta kuwa sai kai da kawowa take yi, ta rasa ta ina za ta nemi mafita. Da gaske ɗin ne so ake a ga bayanta kuma ana so a raba ta da mijinta, to me yasa, su wane ne, kuma me ta yi musu? Rashin samun waɗannan amsoshin tambayoyin da take yi wa zuciyarta ya saka ta sakin wani kuka mara sauti na tausayin ƙalubalen da ke daɗa tunkarar rayuwarta. Tana cikin wannan yanayin ne ta ji knocking, sai da ta daidaita nutsuwarta kafin ta bada izinin shigowa. Ramatu ce ta shigo tare da sallama, ta tsaya daga ɗan nesa da Hibba. Hibba ta amsa sallamar a sanye tare da zira mata idanu domin ta ji abin da ya kawo ta. Ranke daɗe, me yake faruwa? Me kika gani? Cewar Hibba tana ci gaba da kallonta, fuskar ta san babu walwala. Gyara tsayuwa Ramatu ta yi, ta ci gaba da cewa, Allah ya taimake ki, yanayin ki na yau kamar dai akwai wani abu. Babu komai, ta ba ta amsa a taƙaice. Ramatu kuwa sosai ta damu da yanayin Hibba, tabbas tana ji a ranta akwai wani abu. Ita dai Allah ya saka mata son uwar gijiyarta Hibba, hakan ya sa ta kan shiga damuwa a duk lokacin da ta ga ita ma tana cikin wani yanayi. Zaki iya tafiya, sannan kara bar kowa ya zo ɓangare na, kawai ina son na kasance ni kaɗai. Cikin sanyin jikin Ramatu ta jinjina kai ta fice daga falon. Tana fita Hibba ta nufi kicin ta ɓoye takardar, don kallonta ɗaga mata hankali yake yi, ta wuce bedroom ɗinta. Har lokacin bata ji mood ɗinta ya daidaita ba. A ɓangaren mama kuwa zuwa yanzu ba ta da damuwa a zuciyarta, babu abin da ta nema ta rasa a tattare da ita, sai dai lalurar Hibba na mugun ɗaga mata hankali. Idan ta tana cewa har yanzu Hibba ba ta da katabus na faranta wa mijinta, sai ta ji komai ya fice mata a rai. Duk daga ɓangaren ta ita ma tana nata ƙoƙarin wurin nema mata magani. A kuma lokacin ne manema aure manyan attajirai masu kumbar susa suka fito neman aurenta, sai dai san ba sa gabanta, ƙoƙarin samo wa Hibba nutsuwa a gidan aurenta kawai take yi. Ko da Baba Yahaya ya fahimci hakan, da kansa ya je ya same ta, ya bata shawarwari da nasihohi da nuna mata muhimmancin aure da illar zama babu aure, tunda tana da sauran ƙuruciyarta. Don haka auren ne ya zame mata wajibi ta fidda miji a cikin manemanta. Haka dai ya shawo kan mama har Ta amince ta fitar da tsayayye a cikinsu. Wani babban attajirin ɗan kasuwa ne a garin, Alhaji Hashim, wanda ya shahara a kasuwanci. Dan idan ana lissafa manyan 'yan kasuwa a garin nan, yana daga cikin riƙaƙƙu biyar da ake takama da su a ƙasa baki ɗaya. Matarsa ɗaya Allah ya yi mata rasuwa, sai 'yarsa budurwa da za ta yi shekaru 16. Cikin wani lokaci magana ta yi nisa, dan Baba Yahaya shine ya shige wa mama gaba akan auren. Abu na manya sati 2 aka saka, dan mama bata so hakan ba saboda yayi kusa, amma yanda Alhaji Hashim ke mugun santa ya lallaba ta akan ta bari akan ayi auren. Bata yi masa musu ba, ta yi fatan Allah ya kai mu lokacin. Haka ta kira 'yan uwanta duka ta sanar musu, dan dama tun fara neman auren suna da labarin Alhaji Hashim a gurin mama. Inna Habi kuwa ko da ta ji labarin auren mama a bakin mijinta da kuma irin mijin da za ta aura, ta shiga mugun tashin hankali ta yadda har ta gaza ɓoye bakin cikin da ke dandakar zuciyarta. Tana zaune a gefen katifarta tana fitar da kukan bakin ciki mara sauti. Ta rasa dalilin da yasa a duk lokacin da ta yi tufkarta akan Amina sai ta warware. Ta rasa dalilin da yasa a kullum Amina nema take tafita kuma tafi karfinta, aiki take akan ta amma duka a banza. Ita kadai nema take ta zame mata ciwon ido. Gashi ta fice daga rayuwar talauci ta koma rayuwar arziki da mutunci, ta bar ta a wannan tsohon wulakantaccen gidan. Ta ƙara zancen zucinta tana karewa ɗakin ta kallo da wata ƴar matsatsiyar katifar ta wanda ita ce ta raba ɗakin ta da zama soro. Ƙara fashewa ta yi da wani kukan ba ta Hibba take yi ba don tana da yaƙini akan bokanta ya shafe labarinta. To amma me yasa kullum Amina take taka tsanin da yake kai ta sama? Sallamar Baba Yahaya ne da ya shigo ɗakin ya saka ta saurin goge fuskarta. Habi, tunda na dawo sallar isha'i nake jira ki kawo min abinci na, amma kin shige ɗaki kin yi shiru sai ka ce wata mai jego. Yayi maganar yana duban fuskarta da guntun hasken fitilar cocilan da ya haska ɗakin. Ban ji dawarka ba shi yasa, ta faɗa a taƙaice don har shi ma haushinsa take ji. Sosai ya fahimci yanayinta ya kuma san dalilin damuwarta. Tun ba yau ba ya fahimci Habi tun suna zaman kishin facaloli da Amina ya fahimci take yi mata, sannan ko kaɗan ba ta so ta fita, in ma sutura ko abinci ta fi so ko yaushe kuma ko a ina a ci ita ce a gaba. Gyaran murya ya yi, ya samu guri ya zauna a gefen katifar, ya kira sunanta, bata amsa ba. Ya ci gaba da cewa, ina fatan dai ba maganar auren Amina da muka yi ce ta haifar miki da wannan damuwar ba ko? Ɗauke kanta ta yi gefe tare da banzatar da shi. Murmushi ya ci gaba da yi da cewa, Habi, ina so ki sani dukkan abin da Allah ya kaddaro wallahi babu mahalukin da zai canja zanen kaddara. Sannan ki sani dukkan wani abu da kike yi a tafin hannuna kike yi, kallon ki kawai nake yi fa. Lokaci nake jira na ɗauki mataki a kanki. Ban yi mamaki ba dan yanayin ki ya sauya jin Amina za ta auri mai kuɗi ko? Ai na san kin daɗe kina jin zafinta da hassadarta, sai dai abin da baki sani ba shine ke ce tsani na cimma dukkan wata nasara wa rayuwar Amina, domin hassadar da kike yi mata tamkar sake ɗaga ta sama kike yi ne, dan hassada ga mai rabo taki ce. Ina mamakin irin wannan karan tsana da kika ɗora ma wannan baiwar Allah. Ko miji ɗaya kuka haɗa ai iya kishin da zaki yi kenan Habi. Kuma ina mai baki shawara da ki raba kanki da wannan muguwar cutar wato hasada, domin bayan illata lafiyarki da za ta yi za ta cinye sauran imaninki ne wallahi. Habi kuwa kalaman Baba Yahaya sun ƙara raunanta mata zuciya. Ta dube shi cikin jin zafi ta ce, ita Aminar kake cewa nake yi wa hasada kuma nake kishinta, ita ɗin mecece? Wani mataki ta kai da zan iya yi mata hasada? Ita ɗin banza, ita ɗin wofi, wannan har mace ce ita? Ai duk yadda goma ta lalace wallahi ta fi biyar. Wato kaga kuɗi an ruɗe ka da kuɗi ko? Kai ga ƙuda sarkin kwaɗayi shine yanzu zaka juya min baya ko malam? Duk yadda nake da kai da daɗi babu daɗi, amma yau ne kake zagi akan wata can. Ta ƙara magana tare da fashewa da kuka, wai ita ala dole an yi mata laifi. Baba Yahaya kuwa da ya fahimci tabarmar kunya ce take naɗewa, sai ya kaɗa wa rigarsa iska ya fice ya bar mata ɗakin yana cewa, idan kin gama haukan kya kawo min abinci ina jiran ki. Har ya fice yana jinta tana sababi tana kuka, tana ta famar runtuma masa Allah ya isa. A ranta kuwa ji take yi ko za ta mutu ba za ta ƙyale Amina ba, wallahi dole ne ita ma ta ɗanɗani irin abin da take ji. A ɓangaren su Bilkisu kuwa daga ƙasar Sri Lanka Paris suka wuce, suka yi kwana 13 kafin suka dawo gida Najeriya. Sosai tafiyar su ta yi wa Bilkisu daɗi don ta samu kulawa a gurin Yarima yadda ya kamata. Sai ta ji ina ma kar su dawo a lokacin, ina ma a ce ita kaɗai ce da shi. Hibba kuwa tunda ta san ranar da za su dawo da taimakon hadimanta ta shirya musu girki na musamman, irin abincin da ta tabbatar Yarima ya fi so, sinasar ne da farfesun kan rago, sai tuwon alkama, miyar ɗanyar kuɓewa da busasshen kifi, sai kuma drinks da ta haɗa kusan kala biyar. Sosai Yarima ya ji daɗin yadda Hibba ta yi musu tarba ta musamman. Bai yi mamaki ba don ya san gwanar tasa baba ya bace wurin iya tarairaya da kulawa, hakan ya sa a kullum take raɗa kima a idanunsa. Ko da suka shigo babban falo yana riƙe da hannun Hibba har suka zauna. Bilkisu kuwa tsabar takaici ko ta kansu bata bi ba, ta nufi nata ɓangaren. Da taimakon Hibba yayi wanka, ta fitar masa da kayan da zai saka marasa nauyi.
Suka fito falo zuwa dining. Sai ririta irin kyan da ta yi masa da adon da ta yi yake yi zuwa hidimar da ta yi da su na tarbar su. Sai da suka zauna a dining table ya ɗaga waya ya kira Bilkis. Bilkisu kuwa tana kishingiɗe akan gadonta, ta saka plate a gabanta tana cin jollof ɗin taliya wadda ta saka hadimar ta dafa mata. Tana ganin kiransa ta yi banza da ita saboda tsabar takaici, sai ta kusa tsinkewa kafin ta ɗaga ta kara a kunnenta ba tare ta ce masa komai ba. Tana ci gaba da cin abincinta. "Ki fito mu ci abinci mana," cewar Yarima. "Na ƙoshi," ta amsa a taƙaice. Dan ya matsa fuska yayi ya ce, "Me kika ci ne da kika ƙoshi?" "Abinci nake ci yanzu haka." "To shi wannan fa?" "Bana ra'ayinsa." "Alright, shikenan," ya faɗa cikin ɓacin rai tare da yanke kiran. Ya san ba komai ne ke damunta ba sai tsinannen kishi. Watsar da ita yayi, ya mayar da hankalinsa akan Hibba da ta fara serving ɗinsa. Ita kanta ta fahimci Bilkis dan tunda suka fito daga mota zuwa cikin falo take galla mata harara da wani wulakantaccen kallo har ta wuce ɓangarenta. Ita kam babu abin da zai hana ta kulawa da mijinta domin ta san darajarsa. Ita ma tana kishinsa, sai dai ba irin kucakin kishin Bilkisu da ba shi da kan gado ba, wanda ba zai kankaro kimar ka a gurin miji ba, sai dai ma ya sake zubar maka da kima. Bayan wani lokaci rayuwa na ci gaba da tafiya, babu abin da ya sauya cikin al'amuran da ke faruwa na yau da kullum. Umma kuwa tuni an ɗaura aure ta tare a dan ƙareren gidan mijinta, wato Alhaji Hashim da ke sabuwar GRA, da 'yarsa guda ɗaya Bahijja da take riko a hannunta yanzu. Gidanta kuwa 'yan uwan mahaifin Hibba su Baba Yahaya ta baiwa akan su sanya 'yan haya suna samun kuɗin hidimar yau da kullum. Banda uban alkhairin da Alhaji Hashim ya yi musu ta silar mama, yanda yake santa ya saka dukkan wani abu da ya jibince shi yake ɗaukarsa da muhimmanci. Sosai kuwa mama ta gagata da zallar soyayya a gurin Alhaji Hashim, bata taɓa tunanin za ta sake samun farin ciki ba bayan rasuwar mahaifin Hibba, sai yanzu da Allah ya haɗa ta da Alhaji Hashim. Ta sake murjewa, ta yi kyau sosai, fatar jikinta kam ta sha hutu, sak asalin kyawunta ya sake fitowa. Hibba ma mama bata jima da tarewa ba ta zo ta ga gidan, ta yi matuƙar farin cikin auren da mama ta yi, musamman mutum irin Alhaji Hashim wanda duk gari an san dattakonsa, babban mutum ne sosai. Ta daɗe a gidan har Alhaji Hashim ya dawo suka gaisa sosai, ya yaba da hankalin Hibba ya sanya mata albarka. Bahijja kuwa tuni ta saba da Hibba, tamkar antinta haka ta ɗauke ta, dan tunda ta zo take ce mata anti. Bahijja kam akwai wayewa sosai ga iya zama da mutane duk da ƙarancin shekarunta. Cikin yini ɗaya har sun saba sosai da Hibba. Sai yamma likis Hibba ta yi wa mama sallama. Bahijja kam har parking area ta rako Hibba har sai da driver ya ja mota kafin ta koma ciki. Haka Hibba ta bar gidan cikin nutsuwa da farin ciki don tabbas ta san mama ta more gida da miji. Misalin ƙarfe 2:41 na dare Hibba ce zaune akan sallaya bayan ta gama nafulfulu da lazuminta kamar yadda ta saba. Ta yi addu'o'inta da kaiwa Ubangiji kukanta. Bayan ta kammala, wayar da ke bedside ta soma vibrating, sai da gabanta ya faɗi don ganin kira a cikin tsohon tsakiyar daren nan. Da sauri ta nufi bakin gadon ta ɗauki wayar. Ganin kiran Yarima ne ya saka ta ɗaga kiran da sauri, gabanta na ci gaba da faɗuwa. "Hibba, ki zo site ɗina yanzu don Allah." Yanayin yadda ya mata magana cikin hanzari da rashin nutsuwa ya sake tsorata ta. "Lafiya kuwa yallaɓai?" Ta tambaye shi cikin rawar murya da fargaba. "Ki sauri ki zo dai." Yana faɗin haka ya kashe kiran. Da sauri ta bar ɗakin ta nufi ɓangarensa. Tana shigowa ta tarar da shi a falo sai kaiwa da komowa yake yi. Kafin ta yi magana ya yi saurin ƙarasowa inda take. "My dear, Bilkisu ce babu lafiya sai suma take yi, kuma na kira numbers ɗin doctor ɗinmu amma bana samu. Zo mu je, tana ciki." Ya faɗa tare da kamo hannun Hibba suka wuce bedroom ɗinsa. Akan gado Hibba ta samu Bilkis sai faman murƙusu su take yi tana tsala ihu. Hannunta dafe da cikinta. Ta yi muguwar jigata duk da yalwar iskar esin da ke zagaye ɗakin, amma gumi na keto mata. Cikin tashin hankali suka yo kanta, daga ita har Yarima duk sun ruɗe. Da sauri Hibba ta ɗago ta, a lokacin kuwa jini ya fara malalowa a kafafun Bilkis. Hakan da suka gani ya ƙara ɗaga musu hankali. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Hibba jikinta na rawa. Shi kansa Yarima hankalinsa ya sake tashi. Da ƙyar ya samu ɗaya daga cikin gynecologist doctor ɗinsu, wato Dr. Zainab. Bata ɓata lokaci ba ta iso, don dama tana night duty ne a Special Amenity Hospital wanda yake cikin gidan ko mallakar gidan. Babu ɓata lokaci ta soma duba Bilkisu da ta gama jigatuwa har lokacin jinin bai tsaya ba. Mayar da dubanta ta yi ga Yarima cikin girmamawa ta ce, "Please sir, can you excuse us?" Sauke ajiyar zuciya Yarima ya dubi Hibba kafin ya mayar da dubansa ga Dr. Zainab. Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Please ki duba ta yanda ya dace. She's still in bleeding." "Insha Allahu sir," cewar Dr. Zainab. Yarima kuwa tare suka fito da Hibba zuwa falonsa, gaba ɗayansu a cikin damuwa suke da kuma dakon fitowar Dr. Zainab. Sai da aka ɗauki over 20 minutes kafin doctor ta fito. Daga yanayin yadda ta fito a sanye ya sanya su miƙewa tsaye a tare. Kafin su yi magana ta riga su da cewa, "Ranka ya daɗe, ina ga dole sai an tafi asibiti da ita saboda cikin nata yana ƙoƙarin.
Ƙoƙarin fita ne, muna so mu yi scanning ɗinta. Kallon juna suka yi shi da Hibba da take ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu ɓata lokaci aka wuce da Bilkis cikin asibitin. Zuwa lokacin kan bata ma san inda kanta yake ba. Ƙwararrun likitoci ne suka duƙufa wurin ceto rayuwarta da abin da ke cikinta. Sama da awa 2 ana abu ɗaya kafin suka shawo kan matsalar. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.